بك ربي أن يحضرون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. To ƴan uwa, salamun alaikum.
Ko a ina ne fa su ɗauka?
A karatun da ya gabata muna nan a cikin Suratul Najmi, haka ne ko? Suratul Najmi ita ce sura ta 53. Cikin iko da izini da gudunmawa da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala mun karanta aya ta 1 zuwa ta 18 ko? Yanzu kuma za mu tashi a daidai kan aya ta 19. Afara'aytumul lata ko? To malam, bismillah.
ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة ثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun yau da cewa afara aitumul lata, shin yanzu kun ga allata wal Uzza, kun ga da Lata da Uzza? Afara aitumul lata wal Uzza, yanzu shin kun ga allata da kuma al Uzza, Lata da Uzza, wa Manata da kuma Manata, sunaye ne na ababen bauta da wasu suka kirkira suke bauta musu ba tare da dalili daga Allah ba. Shine sai Allah ya ce yanzu kuna ganin Allata wal Uzza, an samu biyu, Lata da Uzza, wa Manata da Manata shine na ukun su. Sai ce as-salisatal ukura, shi Manata as-salisata shine na uku, kuma al-ukura shine na ƙarshen. Lata da Uzza da Manata, wannan a zamanin su Annabi Muhammadu ake bautar su. Shin waɗannan ababen bauta gumaka ne? Ma'anar gunki taɓo ko bulo da aka kwaɓa aka yi ko aka sassaƙo itace da katako ko rodi? Ba haka ba ne. In ana maganar bauta, mutum shine gunki, mutumin da zai ba da doka a cikin addini ba tare da aya ba, shi ake ce ma gunki, shi ake ce masa ɗagutu, mai ɗagawa, mai ƙetare iyaka ta Allah. Amma bulo ka ajiye kana masa sujjada, sunan ka mahaukaci. Katako ka ajiye kana sujjada, sunan ka mahaukaci. Taɓo, rodi, gwal ka sassa ka ƙera ka narka, sunan ka mahaukaci. Amma duk inda ka ji ana magana gunki, wato abin bauta ne wanda ya bauta dama shine bin umarni da barin hannu. To a ɗan taƙaice in ka ɗauki wani ayoyin guda biyu, afara'aytumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukra, kwanaki na karanta muku tarihin Garanik. Garanik wato ababen bauta ne. Duka dalilin karanta waɗannan don ku ƙara ƙyamata, ku ƙara gane cewa waɗancan littattafan na hadisai da tarihi da waɗancan, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne, ba addini ba ne. Duk in ka tattara su makirci ne na azubarwa da Alƙur'ani mutuncinsa. In ka ɗauki tafsiran nan duka kusan zaka samu abin a ciki, kamar tafsirin Ibn Abbas, kamar na Ɗanɗawi, tafsirin Muntakaf shi ma ya kawo, kamar na Al-Qattan da Asar Tafasir da At-Tastari shi ma ya kawo.
Akwai Al-Qushairi, akwai Haqqi, akwai Ibn Ajiba, akwai Ibn Abdussalam da Ibn Ashur da Mai Jalalaini da Zilal da Maqatil da Ibn Arfa da Mawardi da Abu Sa'ud da Ad-Dawr Mansur da Al-Khazin da As-Sa'alibi da Libab da Baidawi da Nasafi da Nesaburi da Zamakhshari na Sayyidu Jarullahi Mahmudu Al-Qasim Ibn Qasim Al-Khawarizmi Az-Zamakhshari Imamul Mu'tazila, da kuma Fathul Qadir da Zadul Masir da Razi da Baqa'i da na As-Samarkandi da At-Tabari, wato Sayyidul Mufassirina. Haka kuma Ibn Kasir na Isma'ila da Mashqi, haka Bagawi, haka na Alusi, haka na Bahar. Duk zaka samu irin wannan labaran a ciki. A ina suka soka labarin? Suratul Hajji, sura ta 22, daidai kan aya ta 52 cikin izu na 27, izin ya ayyuhan nasu taqu, da Allah ta'ala ke cewa wa ma arsalna min qablika.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
To. Kaga wannan ayar, in ka ɗebi waɗannan tafsiran ka tattara su kake bin su ɗaya bayan ɗaya a ƙarƙashin Suratul Hajji, to da aya 52 da ita ne sai aka haɗa da wannan karatun namu na yau, afara aitumul Lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra, sai aka tashi wani sabon salo na walakanci a wurin. Suka ce falan ma bayyana Allahu qada'ahu, yayin da Allah ya bayyana hukuncinsa, wa bara'ahu, da barrantarsa, min saja'i shaitan, daga dabara da wayo da irin hikima da basira ta shaitan, in qalbal mushrikuna bi dalalihim, sai mushrikai suka juya da bacin su. Wa fi tafsir Ibn Jarir an Zuhri, a tafsirin Ibn Jarir riwaya, yana da kyau ku saurari gurin nan da kyau, dan duk wani da ya ka maka tallan irin wannan littattafan da ba na Allah ba, ka ce to ai a cikin littafin ku ma ga wani guri ƙarya ne, in gaskiya ne to ina me bayanin ka? Suka kawo labarin tsaf, yace an Abi Bakar bin Abdurrahman bin al-Haris bin Hisham na hauhu, ya kawo irin wannan hadisin. Wa qad rawahu al-Imam Abubakar al-Baihaqi fi kitabihi, a wani littafin sa mai suna Dalailun Nubuwa, wato jagora ko kuma dalilin annabta. Yace qala Ibn Abi Hatim: حدثنا يونس بن حبيب حدثنا أبو داود حدثنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير قال، ya ce qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Makka, annabi ne yayi qira'a, yayi karatu a Makka, annajmi, ya karanta wannan najmi idza hawai. Falamma balaga hadha al-mawdi', da yazo daidai wannan gurin, afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, qala, sai yace fa alqa shaytanu ala lisanihi, sai shaidan ya jefa akan harshen annabi cewa da yace afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, me a gaba?
Alakum zakar.
To annabi bai ce alakum zakar wal unsa ba, sai shaidan ya jefa nasa yace tilkal gharani qul ula wa inna shafa'atuhunna turtaja. Wai tilkal gara da yace afara'aytumul Lata wal Uzza, shin kun ga Lata da Uzza wa Manata da Manata a salisatal ukura, su uku nan? To tilka, waɗannan algarani ulula su ne gumaka maɗaukaka, wa inna kuma lalle shafa'atuhunna, cetonsu, turtaja, cetonsu shi ake da buƙata, cetonsu ake nema. Shikenan qalu, mushrikan Maka sai suka ce la ma zakara alihatina, ma zakara alihatana, annabi bai taba ambatan gumakanmu bi kairin da wani alheri ba qabala hada yau, an ba yau ba, da ya faɗe su sai sharri. Fasajada, da annabi ya je ƙarshen wannan jami, fa abudu, to yace fa abudu ɗin nan, fasjudu lillahi wa abudu, tunda ya ce fasjudu, annabi sai ya sujada, jin daɗin abin da ya musu, ya musu kara.
Fa sajadu, su ma gaba ɗaya sai suka yi sujada. Kaga za musu kara, su ma sun masa kara. Wallahi haka aka rubuta a littattafan tafsiri. To mu irin wannan abin ba mu yarda ba, kuma ba za mu taɓa yarda ba. Allah ne da ƙasarsa. Yanzu mun ji guda uku na zamanin annabi ko? To bari mu ƙaro wasu a cikin suratu Nuhin alaihi salam, wato sura ta 71. In ka ɗauko mana daga daidai aya 23, wa qalu la tazarunna din.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد ضلوا كثيرا.
Gaba dai. Fara. Allah ya ce wa qalu, kafiran dan ka gane labarin annabi Nuhu ne a cikin suratu Nuhu ko sura 71 daga aya 21, qala Nuhu rabbi innahum.
قال نوح ربي إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Dan ka gane duk waɗannan da ake rubuta a ce sunayen gumaka ne, ba bulo ba ne. Wa qala Nuhun, annabi Nuhu ya ce rabbi, ya Allah mai renona, innahum, lalle su mutane na, a sauni sun saba min, na ce ga yadda za a yi sun kibi. Da suka saba min, wata ba'u, sai suka kama bin wa mal man man da Hausa
من لم يزده
Wanda.
da an ce ma abin da kaga abin da bai da riƙe ne, sai ce sai suka kama bin man wanda mutum ne kuma mutum ba, suka bin man wanda lam yazidhu maluhu, yana da dukiya, dukiyarsa ba ta ƙara masa, wa waladuhu dawa
Mutum ne.
kenan mutum ne wanda da duki yana da dukiya yana da 'ya'ya, amma da dukiyar da 'ya'yan ba su ƙara masa komai illa khasara, sai me?
Asara.
Sai asara. To shi suka koma bi, suna bin su, suna bin su, wa makaru.
Wa makaru makaran kubara.
Wa makaru, suka yi ta makirci, makaran wani irin makirci kubara mai girma. To shine Allah ya ce wa qalu, an ji Nuhu ya ci gaba da kai kukansa gurin Allah, kuma suka ce la tazarunna, kada ku ƙyale, kada ku rabu da alihatakum, ababan bautarku. Suwa kenan? Mallam yaziduhu maluhu
Na'am.
Mako wala.
wa waladuhu illa kasara. Da su ake bi aiko sai to kada ku ƙyale su. Ashe aliha masu ba da doka, masu rubuta littafi su ce abi, masu kawo ra'ayin da ba daga Allah ba. An gane ko? Sannan wala tazarunna waddan, kada ku bar waddu. Kaga waddu Ustaz ne kenan, yana ba da doka da oda. Kada ku bar waddu, kun ji ɗaya? Wala suwa'a, akwai akar maka Allah suwa'a, shi ma ka abashi, shi ma yana da dukiya da 'ya'ya, ba ka ba ne? Sannan wala ya gusa, kada ku bar malam ya gusa wa ya uqa, akwai shak ya uqa, wa nasara da sirun, ga kuma nasara. Waɗannan guda biyar duka su jama'arsa da suka saba masa suka ƙi su binu wata ba'u, sai suka koma bin waɗannan waɗanda in ka tattara su su ne mallam yaziduhu maluhu wa waladuhu illa kasara.
Na'am. Gaskiya.
Wa qad, annabi Nuhu ya ce haƙiƙa aballu sun batar da kasiran da yawa, susuwa waddan wala suwa'a wala ya gusa wa ya uka wa nasara.
Kasiran.
Waɗannan manya-manyan shaka-shakai,
Eh.
Na'am.
wannan manya-manyan malamai, mutane ustazai masu ilimi, akarmakallahu ya sayyadai anakallahu ayatullahi imamai, waɗannan guda biyar malaman nan suna da dukiya da ‘ya'ya, amma dukiyarsu da ‘ya'yansu ba su amfana musu komai ba. To da aka saba ma annabi Nuhu su aka koma ana bi. Annabi Nuhu ya ce su ɗin da ake bi a ballu kasira, sun ɓatar da mutane da yawa.
Na'am.
Wala tazidu zalimina illa dalala.
Ƙwarai.
Annabi Nuhu ya ce Allah kar ka ƙara wa azalimai illa dalala, sai dai ɓata. To shine muka ɗeba guda biyar ɗin nan, muka zo ga Lata, ga Uzza, ga Manata, mun samu nawa?
Takwas.
To su ne ba ababen bautar.
Ga na zamanin Nuhu, ga na zamanin Annabi Muhammad. Mu kuma an kaɗa sai a ce akwai Imam Malik, akwai Imam Shafi'i, akwai Imam Abu Hanifa, akwai Imam Ahmad ibn Hanbal, akwai Imam Al-Auza'i, akwai Imam Bakhawi. In ka fara jerawa sai ka gaji. An yi su ba a yi su ba, wannan ku da su. To har su kai duk wani mutum mutukar zai ce ga doka ta Allah, ga yadda za a yi addini ba aya, yana cikin Lata wal Uzza wa Manata, su ne waddan wala suwa'an wala ya gusa wa ya uka wa nasara. Duk an ka tattaro su fasara su, wa qad adallu kathira, wallahi duk batar da mutane suke. To mun ji wa Manata salisatul ukra. To mu je gaba malam.
Tilka idan ismatun dhiza.
Ko kuma
Tilka idan ismatun dhiza.
Alakum zakaru.
An
Ko mun yi ta? A to alakum zakaru.
Alakum zakaru wa lahul unsa.
Alakum zakaru, Allah ya ce to yanzu a lakum zakaru, yanzu shin ku kuke da ƴaƴa maza, wala hushi Allah yake da al'unsa mata? Kasan suka ce mala'iku halitta ce masu fuka-fukai da ƙaho da menene da menene, kuma mata ne, ƴaƴa mata ne na Allah. Shi ne sai Allah ce to a lakum zakaru, yanzu ku a ce kuna da ƴaƴa maza, wala hul'unsa, kuma Allah a ce shi kuma shi ke da ƴaƴa mata. Wannan rabon an yi son kai. Shi yasa ya ce gaba tilka
Idan ismatun dhiza.
Tilka, Allah ya ce tilka, in ku haka ne wannan idan a yayin nan qismatun rabo ne biza na son kai, rabo ne wanda ba a yi daidai ba a cikinsa, an yi zalunci. Idan muka je cikin Suratul Nahl aya 56, sura 16 ba, da ya ce wa yaj'aluna lima la ya'lamun.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Allah ce wa yaj'aluna, suna sanyawa lima ga wannan abin da la ya'lamuna, su da kansu ba su san shi ba, suke sa masa nasiban wani rabo mimma daga abin da razaqnahum muka arzuta su da shi. Tallahi kai annabi ka rantse musu da Allah cewa la tus'alunna, lalle sai an tambaye ku amma kuntum taftarun, dangane da abin da kuke kirkira na ƙarya. Gaba fa.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Allah ya ce wa yaj'aluna, suna sanya wa lillahi shi Allah din albanati ‘ya'ya mata, ala kuma zakaru, sai su ɗauki mazan su ce shi Allah yake da mata, su ba sa son matan. Ya ce subhanahu, tsarki ya wuce, tsarki ya tabbata a gare shi, ya wuce nan. Walahum, su kuma ke da ma yashtahuna, abin da suke so, ‘ya'ya mazan kenan, shine ala kuma zakaru.
وله الأنثى.
Gaba fa, wa idza bushira.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Wa idza, duk lokacin da bushira aka faranta wa ahaduhum ɗayansu bil unsa, aka faranta masa rai bil unsa da ƴa mace, ala kuma zakaru wa lahul unsa. To aka ce aka rauka Allah, wallahi ta sauka. A to alhamdulillah, alhamdulillah, me aka samu? Farkon tambayar cewa suke mu ne ko su ne? Zai wuya ka ji miji an ce tawu ya ce su ne ko mu ne, sai dai fara cewa mu ne ko su ne, dai ya fi son mu din, ya ce mu ne ko su ne, ba zai ce su ne ko mu ne ba. Ka gani ko? To shi ne sai Allah ce in aka faranta masa rai da mace, zalla wajhuhu, fuskarsa sai ta wuni musu waddan baki kirin, wa huwa kazimun, yana cike da bacin rai. Ya taware.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Ya tawara, wara me wara'a? To ya tawara yana ba da baya, yana ɓoyewa, shi ya abin kunya a duniya. Ya tawara yana ta gudu, yana ɓoyewa min alƙawmi, dan kan mutane su gan shi, min su'i, saboda baƙin mummunan ma bushira bihi, busharar da aka yi masa.
Ka ji da Allah, wai mace ta kuma haihuwa. Bahaushe ya samu karin magana, a ce tab an kuma. Wai kuma ba zai ce an kuma namiji ya fi namiji ba. Amma an kuma wai mace ta yi mace.
An daba ma.
An daba ma ko? To sai ya fara shawara, a yumsikuhu ala hunin, ya riƙe abin haihuwar ala hunin a bisa walakanci, am koko ya dusu fit turab, ya binne ta kawai da rai. Wa idal mau'udatu bi ayi zambin ala Allah ce ku saurara, sa'a ma ya hukumun, sa'a yayi muni ma ya hukumun, abin da suke hukuntawa ɗin nan. To kaji tilka wannan fa'izan yayin nan ismatu rabo ne bi za na san kai. To mu je gaba malam.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
To fa.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Allah ta'ala ce in hiya, su waɗannan kaf ga baki ɗayansu ba komai ba ne illa face asma, sunaye ne waɗanda sammaitumuha antum, ku ne kuka sa musu suna, ku ɗin wa aba'ukum, da ku da iyayenku. Ma kwata-kwata anzalallahu, Allah bai saukar biha da ita min sultanin wani dalili ba. Ba inda Allah ya saukar da dalilin abi wani abu wanda ba shi ya saukar ba. Yace in yattabi'una, ba su bin komai illa zanna, sai zato, wa mata hawal anfusu, da abin da rai yake so. In ka koma Suratul A'raf, sura ta 7 a cikin Alqur'ani.
Na'am.
Labarin Adawa da annabin su Hudu a aya 65, wa ila adin.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce wa ila adin, zuwa ga Adawa, akhahum, akwai ɗan uwansu da aka tura musu, Hudan, shine annabi Hudu. Kala, da annabi Hudu ya je sai ya ce ya qaumi, ku mutane na, ibudullah, ku bautawa Allah, malakum, ba ku da min ilahin wani abin bautawa ghairuhu.
Na'am.
Ba ku da wani mai ba da doka, ba wanda zai ba da littafi abi gairuhu in ba shi Allah din ba. Yace afala tattaqun, yanzu ba ku bi dokokin Allah ba?
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنريك في ضلال في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Qala al mala'u, sai manya manya, allazina wanda kafaru suka yi kafirci, min qaumi, daga mutanen nasa, suka ce inna mu lanaraka, lalle muna ganin ka fi a cikin safahatin, wa in kana allazi alaihi haqqu safihan sayaqulu sufaha'u.
Na'am.
Wa inna kana yaqulu safihuna, safihu wawa. Suka ce kai kana cikin safahatin, wauta. Wa inna kuma lalle mu lana zunnuka, muna zatanka, minal kazibina, kana daga cikin masu yin ƙarya.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Kala, sai ce ya qaumi, ku mutane, laisa, bai zamanto bi a tare da ni ba me safahatun, wauta komi kankantar ta babu ita tare da ni. Ma bi sahibukum min jinnatin, to shi ma laisa bi safahatun, ba wata wauta a tare da ni, walakin ni, sai dai ni din rasulun, dan aikin Allah ne, min rabbil alamina, dan aike ne daga Allah mai renon duniya.
Na'am.
Me yake yi?
أبلغكم رسالات ربي وأنصح وأنا لكم ناصح أمين.
Uballigukum, ina isar muku da risalati rabbi, risala tawa, ina isar muku da risalar Allah ne. Dama risala ta waye?
Allah ce.
Allah tabaraka wa ta'ala shine mai risala. Yace to risala Allah ce nake isar muku, wa ana ni din lakum gare ku nasihun, mai nasiha ne, aminin, kuma amintacce.
Na'am.
To yayi wa'azin bai kare ba, me ya ƙara cewa a gaba? Awa
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Sofa. Annabi Hudu bai shiru ba, ya ce awa ajibtum, yanzu mamaki kuke yi, an ja'akum, dan ya zo muku zikirin, Tunatarwa min rabbikum, daga mai ku Allah, ala a bisa rajulin, wani mutum, minkum, dan cikin ku, li yunzirakum, dan yi muku gargaɗi. Wa dukuru, ku tuna, izu lokacin da ja'alakum, Allah din ya sanya ku kulafa a kuka zamanto halifofi, mamaya gurbi, min ba'adi, daga bayan qaumi Nuhin, mutanen Nuhu. Bayan Nuhu fa ku Allah ya horewa ƙasar, kuka mallake ta, kuka zama ku kuka mai gurbin waɗancan. Wa zadakum, kuma ya ƙara muku, fil khalqi, a cikin halittar ku, basatan, Allah ya ƙara muku yalwa, kuka zama ƙarti manya ga ƙarfi. Yace haba fa zakuru, ku tuna da ala Allahi, ni'imomin Allah, la'allakum tuflihuna, ko kwaci nasara. Ya gama wa'azin tsaf, to ga abin da suka ce da shi.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu, sai suka ce to wato bayan ya gama duk wannan wa'azin, kaga bai zagi kowa ba, jan hankalinsu yake akan su tana da ni'imar Allah da ya musu, su bauta Allah, ba su da abin bautawa gairuhun ba Allah ba. Kenan ya ce su ajiye duk wani littafi su bi iya na Allah, game da mu muke faɗi yanzu. Qalu, suka ce to aji ita na wai yanzu kai ka zo mana ne li na abudallaha dan mu bauta wa Allah wahdahu.
وحده
Ina abin da mutanen mu ne suke faɗa ta Qur'ani kadai shine aji itna li na abudallaha aj'al al alihata Sai ka ce eh mana.
وحده إلها واحدا. Ƙwarai.
To dama me muke faɗi? Kana nufin abu Qur'ani shi kadai? Eh, ƙwarai ko haka nake nufi. Duk iyaye da kakanni a manta da abin da suka yi mana, haka muke nufi. Duk ba daidai suka ba, duk ba su daidai ba. Kama gane abin da nake nufi kenan. Ai haka din da ma haka muke nufi. Abu Qur'ani kadai, eh kadai din, kawai kawai din kwal, haka muke nufi kwal.
Gaskiya ne.
Ya gane.
Alquran ya gane. Suka ce aji ita na ka zo mana lina abudallaha dan mu bauta wa Allah wato wahadahu. Haka Annabi Ibrahim ya ce mutanansa, ya ce kai kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al-adawa wal baghdha abadan hatta tu'minu
والبغضاء billahi wahdahu.
Wallahi in kun ba Allah wa da shi kadai. Wa iza zakarta rabbaka fil qur'ani
Wahdahu.
Wahdahu la sharika lahu, kaji. Allah shi kadai ne bai da kishiya. In ba gane ba, Qur'ani shi kadai ne bai da kishiya.
Gaskiya ne.
In ka ki wutar Allah ita kadai ce ba ta da kishiya.
Gaskiya ne.
Suka ce shi kadai lina abudallahi wahdahu, kuma sannan a tunanin kawai an bi Allah shi kadai din, wa nazara, wai mu ƙyale, mu bari, mu yi watsi da ma dukkan abin da ka ne kasance ya abu da aba'una iya musu na bauta. Wannan mun gane burinka, abi Allah shi kadai, a daina bin kowa. Da Allah ba haka ba ne dama? Shine dama ma'anar la ilaha. Me ma'anar la ilaha? Wa nazara ma kana ya abu da aba'una, shine la ilaha illallah lina abudallaha Burin kenan tun da ka so mu duniya, iya manufar Allah kenan ga ɗan adam, ya daina bautar kowa sai Allah shi shi kaɗai.
Wahdahu.
Kar ibi ra'ayi da magana da doka da tsarin kowa sai iya na Allah, la ilaha illallah. Shi ko Muhammadu Rasulullahi dan aike ne, shi ya kawo dokar da za a bi. Ya ce musu i haka ne mana, shi dama abin da ya zo kenan, wannan zara ma kana abu da aba'una. Suka ce to fati na ka zo mana bi mata iduna da abin da kake mana alƙawari, in kunta minas sadiqin, in kana da gaskiya. To sai ya ce me?
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Haka yake wallahi tallahi. Ko ga gurin nan. Kala annabin Allah Nuh ya ce qad haqiqa waqa'a alaikum, ya fada kanku, min rabbikum, daga Allah ne ranku, rijisun. Rijisun me kenan?
Kazanta. Sura 6 aya 145 haka ya ce.
Na'am.
Yace qul la ajidu
فيما أوحي إلي محرما على طائم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس.
Yawa. Shikenan. Fa innahu rijisun. To ya fada kanku rijisun, kazanta, wa ghadabun, da fushi. Atujadiluna ni, yanzu ni kuke yi muƙabala da ni? Duk mai muƙabala da wanda yake bin littafin Allah fa kafiri ne. Ni za ku zo ku yi jayayya da ni, ku yi gardama, ku yi ja in ja fi dangane da asma'in, wai kuna kare wasu sunaye, Buhari, Muslimu, Tirmizi, wasu sunayen da sammaitumuha antum. Wannan jami ta ce in hiya illa asma'un
سميتموها.
Ice ni za ku yi jayayya da ni fi dangane da wai ku kuna kare mutuncin asma'in, wasu sunayen da sammaitumuha, ku ne fa kuka sa musu suna, antum ku din wa abaku da iyayenku. Kaga in kai tsayi kila da wayanka aka yi wani mutum Alfazazi ya rubuta littafi ya ce abi, kaga ka san wannan. Aka ce Buhari baka san shi ba, iyayenka kenan sun san shi.
Kawai.
Ku ne da iyayenku ba kuka samu suna.
Ma anzalallahu.
Ma an shi ma aka yi faɗa. Yace ma nazzalallahu, Allah bai saukar biha da waɗannan sunayen min sultani, da wani dalili. Allah bai saukar da wani dalili na sunayen, babu dalili kwata-kwata da duk zan ce Allah ya ce ku ce wance ko wane ko suwa ne, waɗannan sunayen kaf ba ruwan Allah da su, bai taɓa sa doka, bai taɓa saukar da magana a kansu ba, ba ruwansa da su. Fantaziru, Nuhu ya ce to abin da za a yi, ku yi zaman jira, saboda ni ma din in nima akum minal muntazirin, ina tare da ku cikin masu sauraro, ku yi sauraro in yi sauraro. Irin sak yadda wannan jimin nan ta faɗa, Nuhu ya faɗa, Yusufu ma ya yi irin wannan a kurkuku. A sura 12 daga aya ta 39 da ya ce ya sahibi
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Gaba fa.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Haka yake.
إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ya sahibai sijini, Annabi Yusuf yana magana da mutum biyu da suka shiga kurkuku tare, wadda kalama a sijina.
Fatayani.
Ya ce ku abokan zaman gidan kurkuku, a arbabun rabbu ɗaya, arbabun da yawa, a arbabun yanzu ababen bauta, kaga rabbu ɗaya, in su biyu ne fa rabbani, su biyu, in suna da yawa fa arba, kamar kalamun kalamani a kalam. Yanzu Malam Ali mun je zai sai fanka, ya ce akwai fankun kunkuna.
Ba Hausa.
Wai fanka guda ɗaya, in guda biyu ce fankai, in suna da yawa fankun kunkuna.
Kuma ce fankoki.
Fankun kunkuna. Allah sarki yana. Ya ce a arbabun ababen bauta mutafarriquna daban-daban, ma'anar mutafarriquna su kansu kansu ba haɗe ke ba, wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa, sun rarrabu su ma daban-daban daban. Shi su za mu bi kairun, su ya kamata a ce mun bi, amillahul wahidul qahhar, ko Allah makaɗaici mai rinjaye, abi Allah shi kaɗai ko abu waɗancan gayyar tsiyar gayyar yuyuyu. Ba shi ko ya ce da haihuwar yuyuyu
Gara ɗa ɗaya kwakwara.
Gara da ɗaya kwakwara. Lalla baka ba ne yake can taron tsintsiya ne ba shara, aka je barka Gada ta haihu, ‘ya'yanta nawa? Aka ce ‘ya'yanta ko huɗu ne. To barewa fa? Aka ce ‘ya'yanta shida. A'a. Duk dabbobin daji ko ce ta haifi ‘ya'ya da yawa da yawa, ana ta mata murna. Sai aka ce to zakanya ma ta haihu, a je mata barka. A ita aka tambaya aka ce ke ‘ya'ya nawa kika haifa? Ta ce ɗa ɗaya ne. Suka ce ayya. Sai ta ce amma sai dai zaki ne.
Shikenan.
Ya ga gidan da Allah wannan kwaɗan da waɗancan gayye alatsi nan. Kaga shi wannan ɗayan wato can kawai abinci aka haifa masa, ba ka ba ne?
Haka ne.
To Allah ta wala ana zancen aya, kana cewa an rawaito, an hakaito, an rubuto, an samu, an get out, my friend. Ya gane ko? Ana magana Allah, kana magana wata ko wani ko wasu mai mutuwa ya ma mutu. To shine Annabi Yusuf yake jin hankalin su, ya ce a arbabun mutafarriquna amillahu alwahidul qahhar, amil ay a arbabun mutafarriquna khairun ko amillahu alwahidul qahhar? Inda hankali kaga Allahu wahidul qahhar khairun min waɗancan gaba ɗaya, ko ba ka ba? To Annabi Yusuf bai shiru ba, ya ce mata abuduna, bari ku ji, ba komai kuke bauta ba min dunihi, koma da bayan Allah, illa asma'an in hiya
Illa asma'un.
Yace sai sunaye waɗanda sammaitumuha, ku kuka sa musu suna, antum kuɗin wa aba'ukum da iyayenku, ma anzalallahu bi min sultanin, Allah bai suka da wani dalili daga a kansu ba. Inil hukumu, ku sani shi fa hukunci illa lillahi, kadai a gurin Allah ake samu shi. In dai magana hukunci ne, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kar ai kaza, a yi kaza, a guri kaza za a yi kaza, wanda ya kaza a yi masa kaza, illa lillahi, a gurin Allah kadai ake karɓar hukunci. Amara shi Allah mai hukuncin kuma yayi umarnin Allah ta abudu, kada ku bauta kowa illa iyahu, sai shi kadai. Kenan kaga wato lina abudallaha wa da huwa nazara
Ma kana ya abu da abahu.
Zalika, wannan addinul qayyim shine addini tsayayye miƙaƙƙe, walakin aksaran nasi la ya'lamun, sai dai mafiya mutane ba sani ba. Shine nan Allah ya ce da mu in hiya illa asma'un sammaytumuha, da Lata da Uzza da Manata salisatul ukra, wannan sunaye ne wanda sammaitumuha, ku kuka sa musu suna, antum ku din wa aba'ukum, da ku da iyayenku, saboda ma anzalallahu bi min sultanin, Allah bai saukar da wani dalili akan waɗannan sunayen ba. Ba inda Allah ya ambaci sunan waɗannan littattafan ya ce a bi su, babu.
Babu.
In yattabi'una, ba su bin komai illa zanna, sai zato, tunani suke wai watakila haka Allah yake so a riƙa yin ibada. Wa ma tahawal anfusu, in baka gane me azzanna ba, wato ma tahawal anfusu, abin da zuciyoyinsu ke so, abin da rayuwa ke so.
Na'am.
In ka ɗauki littattafan 'yan Shi'a sai kaga son zuciya ce ta su da malamansu. In ka ɗauki na sunna, son zuciya ce ta su da malamansu. Sai kaga waɗannan suna ƙalubalanta waɗannan, sun ce wancan ba su iya ba. Su ma wannan sai ka kowane sai ka kala biyu ne hadisan nan ɓangaren, sai kaga kala biyu ne, suna kafa kansu suna kuma rusa waɗancan. Su ma waɗancan kala biyu ne, akwai na kafa sunnar, akwai na rusa shi'a. Haka abin yake. Ya zama kamar siyasa. Yawwa, kani unzu duba ka ga yadda kaifa ka zabu alamuzin ko suka yi ƙarya akan kansu. Wannan shine abin ya zama kamar siyasa. Ka je gurin bazawara ka fara cewa wallahi ni ne manajan bankin abin nan, kana kafa kanka, wacce ma mota ta ce, motoci na huɗu. Shi kuma shekaran jiya na ga wani yaro a nan, dan gidan mai gadin kanina, kamar ya zo gurin ki ko? Ka kafa kanka kuma kana watsi shi. To haka sunna da shi'a suke wa juna, kowace na kafa kanta kuma kowace na sukan yar uwarta. Shine Allah ce zato ne kawai suke ta bi da kuma abin da san zuciya, abin da rai ya saka, ba dalili daga Allah kwata-kwata. Wallahi ƙarya ce duka gaba ɗayan su.
Gaskiya ne.
Hanyar tsira shine ka rungumi abin da Allah ya saukar. Kuma bari ya muku, a cikin son zuciyar da zaton, hadda malaminka, hadda ni, in na faɗi abun da ba aya ya zama son zuciya, ka ban min, in ka bi wuta ba ka wallahi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk malamin da kake bi ya ka tabbatar aya yake karantawa kake bi.
Gaskiya.
Idan ya zan ya koya maka wani abu da ba aya, ka gane ba aya, zaman lafiyar ka duniya da kiyama ka bar masa wannan abu. Wallahi shine tsiranka. Ka ga wannan ba malami kake bi ba, Allah kake bi. Eh, kuma duk malaman duniya ku yi watsi da su, Amma ku riƙe abin da suke faɗa wanda ya zo daga Allah, to kun tsira. Amma zaka ce, ah, yo malam ba da kansa ya ce kaza. Ah, to kan aifi malam fa. Ko kuma a yo ba gani ba shi da kansa malam fa na taɓa ganin sa yayi kaza. So what? Shi ya zama Allah ne ce? No. Mu buɗe ƙwaƙwalwarmu da ƙirjinmu, malaman duniya kaf suna yin kuskure, haka ne ko ba ka ba ne ba?
Haka ne.
Ba Allah a cikin su. Manta da ayyukan da suke, manta da maganganun da suke faɗa, forget about them. Ka mai da hankali gurin me suke faɗa wanda yake daga Allah.
Gaskiya ne.
Ka riƙe, kai watsi da ragowar.
Gaskiya ne.
Ina gaya muku. Ka yanzu kama ana ai shi Allah rama ka ga tsuran abin da Allah yake karantowa. Ni kuma ni ne mushrikin. An faɗi larabci in yi Hausa, an faɗi nawa. Ba ga ba ne? Ka tace ka ɗebi iya na Allah ka babin shirka ta. Shirka ba shine haɗawa ba. Yau ka ji wani misalai da nake na iska wanda ba su a cikin ayar, ba ruwanka da su.
Gaskiya ne.
Kaga Allah ka bar mun zuwa nan, ba ruwanka da su. Ka ɗauki tsuran ayar. Kar ka je ga Allah ka ce eh da dabbobi suka je barka. Wallahi ni ma zan ce ban gaya maka ba. Ina gaya wa gaskiya. Eh, wallahi ba ruwana ni ba. Kawai ba abin da ya jame ni. Na ce Maluku, waye ya sunan su? Imamu wa? Ba sa cikin Qur'ani. Kawai asma'un samaitumuwa. Wani Imam Malik, Imam Shafi'i, ni ne na faɗa, ba ruwan karzu. Ɗauki tsuran ayar, in hiya illa asma'an samaitumuha, waɗannan sunaye ne waɗanda kuka samu suna antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma anzalallahu biha min sultan. Shi na koya maka. Wannan Imam Maliku ni na faɗi, ka ban su a nan.
Na'am.
Misalin ka ban mun. Kai ma kai naka.
Kawai ba.
Allah da azabu tsira. In ya tabiyu da illa zanna, ba su bin komai sai zato, wa ma tahawal anfusu, da kuma abin da zukata suke so. Wa laqad haqiqa Allah ya ce ja'ahum, ya zo musu min rabbihim, daga merenansu, alhuda, shiriya. Hadha huda. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Hadha bayanun lin nasi Wa hudan.
hudan.
Min rabbihim, daga Allah, alhuda ce, shiriya ce ta zo. To mu ƙara koda aya, muna da kace wani abu ko mu ƙara aya biyu? To ƙara aya biyu malam, tunda akwai masu tambayoyi.
Am lil insani ma tamanna.
Am, Allah ya ce shin lil insani, ga mai mantuwa, mutum mai mantuwa, a ce yana da ma tamanna, duk abin da yake buri.
Na'am.
A ce duk abin da kake buri a duniya kana da shi. To kaga haka ne ai ba za mu koma da yadda kiza ba abu kun ba aban sukuriya ba.
Ƙwarai.
In duk abin da kake so kana da shi, ni ma duk abin da nake so ina da shi, to wa zai wani aiki? Kana son ka ji daɗi, kowa ma yana son ya ji daɗi. Ba ka son wahala, kowa ma bai son wahala. Farcen ka in yi zako zako ba mai, wa za ka sa yanke maka? Ni? Kana da kuɗi ba ina da shi, za ka bar naira 100 saboda kana da miliyan 1 a banki, ni ina da miliyan 1 a banki, to ake, wa, me za ka ce? Sai ka yanke da kanka, ka yi gini da kanka, ka kwashe kashin masanka da kanka, ka yi wanki da kanka, ka yi faskare, ka yi everything da kanka. Kaga kenan rayuwa ba za ta yi kyau ba, ba za ta yi daɗi ba. Shi sa Allah ya caccanza, wallahu faddala ba'dakum ala ba'd fi rizqi. Allah ya fifita junanku akan juna a arziki. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard. Inda ya shimfida arzikin gaba ɗaya gaba da kowa abin da ya ga dama zai. Shi sai ce am lil insani ma tamanna. Falillahi, maje gaba.
Falillahi al-akhiratu wal ula.
Falillahi, to na Allah ne al-akhiratu ƙarshe, wal ula farkon mata sace. Ma'ana da lahira da duniya duk na Allah ne. Amma fa ya ce walal akhiratu
khairun wa abqa. Ƙwarai.
Wal akhiratu kuma
khairun laka min al-ula.
To kada al'ula ta yaudare mu, mu kasa samun al'akira. Duk fafutukanmu ta zamanto muna ta fafutukar samun rayuwa mai kyau ne a lahira. To sai mu kwana a nan aya ta 25, in Allah ta'ala ya kai mu karatu na gaba sai mu tashi aya ta 26, wa kam min malakin ko. Wa salamun alaikum.